Ina sojoji da 'yan sanda? Ina ankwa ɗinka? Ɗauko ankwaka.
Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna tare da gidan jaridar Katsina Post kai tsaye a hedkwatar rundunar 'yan sandan jihar Katsina wurin gabatar da masu laifi daban-daban.
Ina wannan yake na IPO zo kai. Wannan ya yi improper. Ka zo. To, ku ɗan matsa ku. A kai ka zo nan, kai da wannan. Yawwa, to matso. Yawwa, to kai ma matso. To, waɗannan bayan Allah da kuke gani ba soja ba ne da ɗan sanda. Wannan su ake kira sojan gona. Kuma ba wani abu suke yi ba illa su yi wannan shiga, su hau motar su ga ta nan a baya, Golf 3 baƙa, suna yawo suna fashi da makami. Fashi ne aikinsu, kuma sun yi a garuruwa daban-daban. Sun yi a Kafur, sun yi a Malumfashi, sun yi a Abuja. Kuma wannan ma abin da ya faru shine sun tare wani bawan Allah, suka ƙwace masa babur Boxer. Akwai Yahaya Armaya'u wanda ake wa laƙabi da Kofur, ɗan shekara 35. Yahaya? Yawwa. Akwai Bashir Isiyaku wanda ake wa laƙabi da Soja, kamar yadda kuka gani yana sanye da rigar sojoji. Shi kuma wannan Kofur na 'yan sanda. Sun tare wani bawan Allah a wani ƙauye da ake ce masa Mahangi a ƙaramar hukumar Kafur. Lokacin da suka zo a mota ƙirar Golf saloon baƙa, half dress, wato sun yi dressing rabi da rabi, kun ga ai it's not complete. Kuma in sun tare ka za su ce su 'yan sanda ne. Ina ankwaka? Yawwa, daga sama. In sun za su buga maka ankwa su kama ka a matsayin su jami'an tsaro ne. Lokacin da ka razana abin hawanka sai su ɗauka sai su gudu da shi. Saboda haka sana'ar su kenan, kuma dubun su ta cika sun zo hannunmu. Sun yi bayani ba ma wancan ba, ka ajiye hannunka. Ranar 9 ga wata sun tare wani, shi ma sun yi amfani da wannan, wani Usman Sani da ke zaune a ƙauyen Yari Bori a kan hanyar Tsiga zuwa Kurin Gafa, kuma suka tare shi suka ƙwace masa mashin ƙirar Boxer wanda kuɗinsa ya kai naira 200,000. Kuma sun yi bayani suka ce wannan Nura Abdullahi ɗan shekara 19, Nura daga kanka mana. Sun ce wannan riga ta sojoji ka ce shi ya baka ko? Riga 'yan sanda shi ka ce shi ya baka. To shine dalilin da yasa aka kamo Nura. Amma sun yi bayani sun ce sun yi a Abuja, sun yi a Malumfashi, aƙalla ba ƙasar ba sun karɓi babura guda huɗu a waɗannan wurare da na lissafa. Ga sunanka?
Sunana Yahaya.
Yahaya, ɗan yi gaba. Yahaya wa?
Yahaya Armayau.
Armayau. Shekara ka nawa?
35.
Me ya sana'a ka?
Ina tuƙin mota.
Da yanzu kuma fa?
Yanzu an kama ni da na karɓi mashin.
To ya kuke yi kuke karɓa?
Eh, wanda muka karɓa a Mahangi, mun dawo daga Zaria, na kai fasinja na dawo, ni da abokina Bashir gashi nan. Sai muka ga mashin jikin motan Dangote. Sai mun gota motan haka, sai muka ce a wancan mashin kamar ya ɗebo mai ne zai kawo musu saboda ƙarfe 1 na dare. Sai muka yo kwana. Sai na ce ma Bashir mu sa kaya mu je. Muka sa kaya, suna zuwa suka ce waɗannan ba 'yan sanda ba ne. Ba zai ba da mashin ba.
Su sakamakon na cire handcuff ɗin nan, sai na ce mashi sauka ka bamu, sai ya sauka sai ya bada.
Handcuff ɗin ina ka samu?
Handcuff ta Bashir ce.
Mu je, ci gaba da bamu labari.
Da ya sauka ya bamu, sai muka ce ka same mu police station wadda take a Sabuwar Ƙasa. So da ya san ma ba wata police a Sabuwar Ƙasa, sai ya ce waɗannan ba 'yan sanda ba ne, sai ya taho police station Kafur. To a inda aka kamo mu kenan, saboda mu mazaunan Kafur ne. Bincike kai bincike, aka zo aka same mu a gareji, aka kama mu. Aka tambaye ni riga ta 'yan sanda ina na same ta. To riga, shekaran da ya wuce ina tuƙin motar makaranta Abuja. Muna zama tare da wani ɗan sanda Azam, abokina ne. Sai ƙarshen shekara na Disamba ya yi tafiya. So sai ya riga ni tafiya kafin a yi hutun makaranta. Shine sai ya gurin haɗa kaya haka sai ya manta wannan rigar da hula kenan a ƙarƙashin irin tsakanin gadonmu na kwanciya da bango. So shine ranar da zan tafi nima kuma ina shara zan tafiya, sai na samu hulan da ita wannan riga. So ban bashi ba, na taho da ita. To shine har muka zo muka kai ga aikata wannan abu. Sai ita kuma rigan soja wadda mun je biki Adamawa last year tare da ni da Nura Abdullahi. Aka je in group, aka ɗauke ni da motata, aka ce in zo mu je Adamawa biki, nawa za a biya ni? Sai na ce to ai ni ban san angon ba. Sai ya ce ba damuwa mu tafi, idan muka je duk abin da za a yi za a yi, za a sallame ni. Sai na ɗauki motata, shi ya gaba, na bi shi da following day na same shi a Zaria. A nan muka ɗauki waɗannan sojoji muka tafi. Ni ina da motata mai ƙiran Golf, shi kuma ya tuƙa angon yana da 406. So ni na ɗauki mutum baya na sa uku, gaba na sa guda. Shi kuma ya ɗau angon da kayayyakin shi na aiki a cikin motar shi da sauran abokanai suka tafi. Allah ya kai mu garin Adamawa, suka sassa kayansu na ma'aikata su sojoji. Ni kuma ina da rigan wannan wando na da yake jikina da takalmi. Sai Nura Abdullahi yana da doguwar riga, shi ma manyan kaya haka. Sai ya ɗau wannan riga a cikin kayan shi ango, sai ya saka a ciki, sai ya mai da babban rigan shi a kai. Har muka gama wannan hidima muka dawo. Da muka dawo sai na ga rigan nan a jikin Nura, sai na ce mishi, Nura, ya aka yi ka toma da black? Saboda shi ango muna ce mai black riga har da MP3. Sai ya ce da Allah ƙyale shi. Sai na ce to ba damuwa, saboda ban san yadda suke da Nura ba. Nura ya ɗauke ni ya haɗa ni da shi. So da ƙarshe dai in yanke bayani, ango har ya kai ga biyo Nura garin Kafur zai anshi riga da MP. Ya zo ya karɓi MP, Nura ya ɓoye riga. Sai wata rana, bana manta, ranar Lahadi, na kai fasinja Zaria, na dawo Malumfashi. Sai na ɗauka fasinja daga Malumfashi na koma daidai Kafur kusa da shagon shi. Sai na tsaya, akwai wani mai shayi opposite ɗin shi, sai na je karɓan shayi. So na bar mota na a buɗe, sai ya ɗauki wannan riga wannan ta sojoji a ɗaure a leda, sai ya jefa a mota na. Da ya jefa a mota na, na riga ni ban sani ba because ya sa shi a seat na baya. Na ja mota na na tafi gida. Sai yake kira na a waya cewa kai na jefa ma rigan nan a cikin mota. Sai na ce wani riga? Sai yake cewa rigan sojojin nan. Sai na ce a yaya? Sai ya ce ko ni ko kai, saboda yana hawan mota ta shi ma ya tafi aiki. In na gaji wani lokacin, in ya gaji sai ya dawo min da ita, ni ma in hawan tafi. Sai na ce a, sai ya ce ko ni ko shi, wanda ya ga mai rigan nan ko a waya kira shi mu bashi. Sai na ce ban da haƙƙin bashi riga saboda ban san shi ba, kai ka san shi. So a ƙarshen bayani na kenan.
Daga ƙarshe sai kuma kuke amfani da rigar yanzu.
Yawwa, daga ƙarshe ranar da muka dawo daga Zaria.
Nura bai baka riga don ka je ku yi fashi ba.
Nura bai bani riga don a yanzu.
To alhamdulillah, har kaga ka fidda shi yanzu. To shikenan, mun gode.
Da kwai tambaya. Ya aka ka samu handcuff?
Handcuff ta Bashir ce. Shi kuma Bashir yanda yake yin bayani.
Bar Bashir ya yi bayani. Bashir, ya aka ka samu handcuff?
Masu kallon mu, kuna tare da gidan jaridar Katsina Post.
Akwai wani abokina, ni ina zaune a Ibadan. Akwai wani abokina soja ne MD, lokacin yana Maiduguri, dan Kankara, ya dawo gida bai da lafiya. Sai aka wani case a Kafur. Da aka wani case a Kafur shine haka nan bai da lafiya ya je rarrafa ya je ya kai case a Kafur. Sai je ɗakina ya kwanta. To lokacin ne ya bar handcuff ɗin a ɗakina. Shi kuma lokacin ya koma Maiduguri. Shi ne ya ce duk lokacin zan je Ibadan in tafi da handcuff ɗin in kai mai ita can. Na ce ba zan iya zuwa da handcuff ba daga nan zuwa Ibadan. In an tambaye ni in ce ya. Ya ce zai bani cover letter. Na ce duk lokacin da ya dawo ko yaro ne ya aiko ya zo ya ɗauka, ai tana nan a Sagale. To shine tana a Sagalan da ya je ya gani shine sai ya ɗauki handcuff ɗin.
To kuma kuke fita wannan aiki da Yahaya?
Eh.
Yanzu aƙalla kun yi sau nawa?
Ni aƙalla tun yanzu ban fi wata ɗaya da dawowa ba. Aƙalla.
Daga ina ka dawo?
Daga Ibadan. Daga na Mahangi, sai na Malumfashi, sai na can wannan gari.
Na ina, na Abuja?
A'a, ana zuwa wajen Tsiga.
Tsiga, wanda kuka tare wannan mai mashin.
Eh.
To kai, ka yi bayani mana, ka ce kun taɓa yi a Abuja ba?
Eh, ba da shi ba ne wancan. Shi ma na tashi dawowa, shi lokacin ma ba ma uniform. Saboda an yi shi farkon watan 12 na shekaran da ya wuce. Mun yi shi a ƙasa ne ma lokacin ba ni da mota.
Kuka ƙwaci mashin?
Eh, muka anshi mashin ɗin wani yaro. Sai 'yan okada suka biyo mu, ni na gudu, wancan suka kashe shi.
Wayyo, ka ce kai ma ka tsallake rijiya.
Eh.
To sannu, mun gode. Ku je ku zauna. We are done.
This, the fake soldier and police, which to us, to some of us is the lead. You didn't say it in English, summary, but you spoke in Hausa. He said it in English.
Yes, yes.
I even said it on
Bari mu zagaya domin nuna muku wasu daga cikin kayayyakin da aka kama su waɗannan masu laifin da aka gurfanar a gaban 'yan jarida yau. Wannan motar da Abba Kala ya sata wadda ake zargin shi da shi, sai motar Golf wadda wa'annan wanda ake zargin masu impersonation, ma'ana shigar sojoji da 'yan sanda, suke amfani da ita gurin yin fashi. Ga ta nan mota mai ƙirar Golf kamar yadda SP Gambo Isa ya ambata. To ga fuskokin masu laifin nan, inda za a mayar da su inda suke tsare a hedikwatar rundunar 'yan sanda. Sannan kuma ga janaretocin da ake zargin ake kai ma 'yan bindiga man fetur da su, kamar yadda aka gabatar da shi wanda ake tuhuma. Sannan kuma ga kayayyakin maye da ake zargin wani wanda ake tuhuma yake kai ma 'yan bindiga. To, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri kai tsaye daga hedikwatar rundunar 'yan sandan jihar Katsina. Kuma muna godiya ga duk wanda suka kalle mu, suka ba da gudunmuwarsu a ɓangaren comment, da ma wanda dai ba su samu suka kalla ba, da duk ilahirin masu bibiyar mu, muna godiya. Da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya. Sunana Sadiq Bindawa da na gabatar muku da wannan shirin kai tsaye.